Sauraren su. Saboda mun gani duk da irin wannan ƙoƙari da kake nan kana yi da mambobin CNSP da gwamnatin da kasa. Saboda tun ranar da ka kama wannan iko ka zabo mutane ka ce to za nu ba ku makami dukkan ku, kowane zan ba shi makami gaya. Idan na baka makami, ka tabbatar da aikin da aka baka ka yi shi. Ka tashi ka girka gwamnati. Salamu alaikum jama'a. Mu lura mu gane. Duk abin da za ka yi a duniya, ka nemi lura kuma ka nemi ganuwa a cikinsa. Saboda duk abin da baka lura da shi baka gane da shi ba, mai yiwuwa ne ka yi kuskure. Mai yiwuwa ne ka yi abin da bai dace ba, abin da bai kamata ba. Mon General, dubun gaisuwa da fatan alheri zuwa gare ka. Da kai da mambar na CNSP 15, kai ne na 16. Saboda ka lura ka gane, kuma kana nan kana ababe wanda mutumin da ya lura ya gane da zaman duniya yake nan yana yi, kana nan kana yin sa. Jamhuriyar Nijar a yau tana tafe bayan da ake zato ba. Abin da aka yi zato ranar da ka huto ka ce ka tsaida da tsohon mulki, mutane da dama ba su yi tsammani ba a yau a matsayin da muke a yau za mu zama haka. Mutane da dama sun yi tsammani a tsawon shekara ɗaya Nijar za ta zama ƙasa wadda kowa baya fatar tafiya ya ganta. Za ta zama ƙasa wadda mutane za su fito kan titi suna wayyo Allah, Allah kama mu, Allah taimake mu. Za ta zama ƙasa wadda ga ta ga kamarta. To shi fa Allah ina ruwan shi. Allah ya ga zuciyarka kuma ya ga nufinka. Tun ranar da ka ɗauki wannan alkawali ka sa ranka a gaba, ka sa rayuwarka a gaba, alhali magidanci ne da ɗiya da kana da ɗiya da iyali. Ka tashi ka sa rayuwarka a gaba ka ce a'a, duk abin da za ta zama ta zama, ƙasarka ta fi ma komi, ka faɗi ƙasarka ta fi ma ranka, haka ka ci. Yau kuma ka nuna haka. Shi kuma Allah abin da yake so shi ne wannan kake nan kana yi. Allah ba abin da kake faɗi yake duba, abin da ke cikin zuciyarka. Nawa suke fitowa su kwantsa maƙarya, su faɗi, su zo su yi daɗin baki, su faɗi abu gashi ga kamarsa. Amma mu 'yan adam sai mu taɓa, mu fito muna ta murna. Allah ɗaya ya san abin da suke nufi, tunda Allah shi kaɗai ke ganin zuciyarsu. To Cani, lalle mutane ba sa ganin zuciyarka, amma mutane suna ganin abin da kake nan kana yi a yau. Wannan hanya da ka ɗauka, wadda kowane mako mukan komo domin mu tuna ma al'umma su lura su gane, kada a kuskura a sake ta wannan hanya. Kada a kuskura. Kuma a yau, ƙalilan ne masu zagi. Ƙalilan ne masu zagi, masu yabawa, masu cewa Allah ya taimaka, Allah ya gyara, Allah ya kawo hamdala, Allah ya kawo gyara, Allah ya sa a ci gaba da haka, ba sa da iyaka. Masu cewa Allah wadde, Allah tsine, ƙalilan ne. Kuma baya ma sauraren su. Baya sauraren su. Saboda mun gani, duk da irin wannan ƙoƙari da kake nan kana yi da mambobin CNSP da gwamnatin da kasa. Saboda tun ranar da ka kama wannan iko ka zabo mutane ka ce to, za nu ba ku makami dukkan ku, kowane zan ba shi makami gaya. Idan na baka makami, ka tabbatar da aikin da aka baka ka yi shi. Ka tashi ka girka gwamnati. Ka je ka ɗauko wani bawan Allah wanda 'yan Nijar masu hankali, masu tunani, wanda suke tuni a da sun san ko shi wane ne. Ka je ka ɗauko Lamine Zeine, wanda a lokacin da Nijar take matsalar tattalin arziki ya yi abin a zo a gani a zamanin Tanja. Ka ba shi wuka, ka ba shi nama. Aka girka min, aka aza ministoci wanda ga su a yau an matsa musu. Ministocin suna nan ina ji yau ba sa da kansu. Kowane daga cikinsu Yana matuƙar ƙoƙarin shi saboda ana buƙata a ga kayi aiki. Idan baka yi aiki ba, za a tsige ka. Allah Ubangiji ya tsare ka. Kuma Allah Ubangiji ya kawo haɗin kai tsakaninka da abokanka. Allah kawo haɗin kai tsakaninka da gwamnatin da ka sa, wanda ka sa Lamine Zeine yana jagoranci. Saboda abin da muke gani a yau, abin da aka yi a kwanakin nan a ƙasa makwabciyarmu, 'yan uwanmu, yana da ban tsoro. Yana da ban tsoro saboda irin makirci da munafikci da Turawa suka iya yi baya da iyaka. To, in sha ma Allah ba zai shigo mu ba. A shekaran jiya na saurara wata muhawara a cikin gidan wani talabijin, aka huddo zancen cewa wai Prime Minister na Niger Lamine Zeine an huddo wai ya sayi wani gida a Niger. Wannan gida da ya sayi a Francophonie, ya saye shi ba cikin hanya ba. Yaushe aka yi Francophonie? 2005 aka yi Francophonie. To amma ɗan jarida ya huddo wannan, ina ji da ya rubutun an aihe shi ma a 2005. Bai da labarin abin da ake yi. Ai wani ɗan uwanmu Malam Sumaila Ahmadu ya ba da amsa a gidan wata talabijin mai zaman kanta a Yamai, inda ya fito firi falo ya ba da sanarwa, ya ba da bayani, ya ba da tarihin wannan bawan Allah. Wai ya sayi gida a Francophonie. Yau Francophonie wa bai da gida? Duk 'yan kasuwan Niger ba suna da gidaje a Francophonie ba? Mamman Usman ya kai gida 20 da wani abu da yake da a Francophonie. Yau ai halale kuɗin shi yasa ya sayi. Ce aka yi a zo a sayi, aka sayi. Kuma wai wani labari zan baku, saboda duk abin da ake nan ana yi, a ba journalist, a ba su jikka 50, jikka 100, su je su rubuta makirci. Lamine Zeine bai yi wannan ba. Wai faɗa muku ne nake, mutanen da ke ƙarshen Tchiani fa ba ƙazamai ba ne. Ana nema a shafa musu kashin kaji, ana nema a gama gwamnati, ana nema a yi wani abu wanda ga shi ga kamarsa. Gidan shi ne. Wai kuma ni na je gidan fa. A ranar da na je gidan Prime Minister a Yamai, ruwa, billahi lazi, gulbi ke bakin ƙofar gidansa. Gulbi ruwa. Da ket ka shiga sai ka ɗaga riga ka shiga. Gidan shi ne gina, da na shiga na yi mamaki, wai Prime Minister na Niger ne ke ciki irin wannan gida, saboda Allah da Annabi. Karewa da ƙarau. Gwamnati ta gina mai, ta ce mishi ya huto ya zo gidan gwamnati, akwai gidan gwamnati wanda na Prime Minister, babban shago, babban gida. Ya ce baya zuwa, ya fi son ya zauna cikin ƙaramin gidan nasa. Kuna da wannan labari? Wai kuna da wannan labari? To, jama'a mu lura mu gane. Wannan kawai ya zo saboda ina so in ja hankalin mutane mu ci gaba da roƙon Allah ya haɗa kan wannan magabatan namu. Masu neman su tashi su kawo wata kacaniya, wata tacaniya, a kawo wani abu a shahawa ma ɗaya daga cikin mambobin gwamnati a yau kashin kashi bai taso ba. Saboda wannan bawan Allah da ke jagorancin su, Abdurrahman Tchiani, baya fatar ganin ɗaya daga cikin mutanen da ya zaɓo suna irin wannan watan ababe. Allah shirya mu, Mon General, Allah baka haƙuri, kuma Allah baka ƙarfin ci gaba da abin nan da kake nan kana yi. A yau ba wani kira da ke gare ni, bani da shi, ban shirya shi ba. Ban shirya shi ba a yau. Kirana ɗaya ne, ka ci gaba da sauraron abin da al'umma suke faɗi. Ka ci gaba da sauraron duk abin da aka faɗi a cikin kafofin labarai na gwamnati masu zaman kansu da réseaux sociaux, mon général. Mun san kai baka da lokaci, amma duk wani talaka, duk wani bawan Allah a yau da ya fito yi magana, ko da bisa WhatsApp ne magana, mon général, kad a yi watsi da wannan, a saurara a gani, a ji abin da ake nufi. In abin a ɗauka ne a ɗauka, in abin a yi watsi da shi ne a yi watsi da shi. Shi ne nake so, mon général, ka ci gaba da yi, ka saurari duk wani bawan Allah na Nijar a yau, saboda mun zira ma ido, mun baka wuka, mun baka nama, Allah kuma ya kama maka. Jama'a, mu lura mu gane. A kwanakin nan ne a birnin Yamai aka yi wani zaman taro na ƙungiyoyi ƙasashen Afirka ta Yamma da wasu ƙasashe na duniya da suka aiko wakilansu bisa kan kawo goyon baya ga ƙasashen Sahel da suka tashi Suka sa ragamar kokowar ceto 'yancin kansu. Suka sa ragamal cewar ba za su ƙara yarda ba nan gaba da wata ƙasa ta zo ta ce musu ga abin da za su yi. Shi ne abin da ƙasashe masu hannu da shuni suke nan suna yi a duniya, na makure, na danne duk wani mai ƙaramin hali, mai ƙaramin ƙarfi, su nuna masa cewa mun hika kuɗi, mun fika arziki, mun fika fasa'a, za mu ce ga abin da za ka yi shi za ka yi. Abin da aka yi mana fa jama'a tun shekaru 60 da fiye da wani abu muna ƙarƙashin wannan. Shi ne ake ce ma da harshen Turanci wato imperialism. Wannan zaman taron da aka yi, shugaba Abdurrahman Tchiani ya kamata ya je, amma Prime Minister ya wakilce shi. An je an yi jawabai da dama, wakilan duniya sun zo na Afirka sun yi magana da dama bisa kan irin jan ƙoƙari da ƙasashen nan guda uku suka nuna na fitowa cewar ba su nuna wani tsoro ba, ba tsoro ba ja da baya, bisa kan cewar muna buƙatar a shafa mana lafiya, don Allah don Annabi a bar mu da talaucinmu, a bar mu da talaucinmu, a bar mu da al'adunmu na gargajiya. Ba ma ƙamnar kuɗinku, ba ma ƙamnar arzikinku, ku bar mu mu ci abin da ke ƙasanmu. Saboda tun da muka taso muka yi wayo kuke ce mana talakawa muke, har kuka sa a cikin ƙwallonmu muka tashi a rayuwarmu ashe uwayenmu talakawa ne, ashe dai mu ba ma da arziki. Yanzu ne muka lura muka gane cewa billahi lazi mu ba talaka ba ne, ashe dai Allah ya ba mu ƙasa, ya ba mu ƙasa mai ƙumshe da arziki fiye da yadda ake tsammani a duniya. Allah ya ba mu ƙasa mai ƙumshe da arziki wanda ƙasashen Turai ba sa da. Yau ne muka lura muka gane da haka. Yanzu Firayim Minista a lokacin da ya faɗi wannan ya yi jawabinsa, ya huddo kalma guda biyu uku wadda ta isa. Lamine Zeine ce dan Allah dan Annabi, Niger, Mali, Burkina lafiya take so. Dan Allah ku shafa mana lafiya. Kun taba jin ɗan Niger ɗaya ko ɗan Burkina ɗaya ko ɗan Mali ɗaya ya tahi wata ƙasa ya nuna ta'addanci ko ya nuna rashin kunya? Babu. To abin da muke buƙata da ku, ku shafa mana lafiya, dan Allah dan Annabi ku ƙyale mu. Haka Prime Minister ya faɗi. Ƙungiyoyi masu gwagwarmaya na Nijar da yawa sun kawo goyon bayansu ga wannan taro.